Haka a ƙa'ida da tsari na addinin Musulunci, bai halasta mutum ya ɗauki ‘yarsa ba, ya bata ta tafi Saudiya ba neman kuɗi, bai halasta ba. Abin ban mamaki, abin ban haushi, abin da zai tayar da hankalin dukkan wani mutum da hankalinsa bai samu tabuwa ba. Ku kun sani jama'ar musulmi, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bai halasta wata mace ta yi tafiya sama da sa'o'i, sama da kwana 2 face a tare da ita akwai muharraminta. Da uba da uwa kuna nan ƙasar Najeriya a kwance, kun yi matashin kai da bulo, wai kun tura ƴarku neman kuɗi Saudiya. Ƴan nan taku ba ku san a hannun wa za ta sauka ba, a wani gida za ta sauka ba, gidan da ta sauka wace irin tarbiyya suke da ita ba, kun ɗauki ƴaƴanku kun tura. Matar da ta kira wani take gaya min cewar malam akwai manya-manyan fitintunu da muka zo muka gani a ƙasar Saudiya wanda ba mai tunanin za mu zo mu ga irin wannan a Saudiya ba. A ɗauki ya a kai ta gida da zimmar ta yi aiki na wanke-wanke, a samu mai gidan yana neman ta da zina, ko ɗansa na neman ta da zina, ko a dace da uban da ɗan gaba ɗaya suna neman ta da zina. Ejen ɗinta ita za ta rinka zama kawaliyarta, yau ta ɗauke ta ta tura ta hotel ɗinka za ta kwana, gobe ta tura ta hotel ɗinka za ta kwana. Wai wannan duk ana yin shi saboda abin duniya ne. Wallahi jama'a, ba mu ce duk 'yan matan da suke tafiya aiki Saudiya mazinata ba ne, amma labari ta sahihiyar hanya ya nuna mana galibin su fasikai ne, ana fasikanci da su aiki na zina. Wala Allah a ƙasa a nan ba ta taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba ɗa namijin da Allah ya halasta mata ba, amma zuwanta can za a yi mata ƙarfa-ƙarfa inda ba uwarta babu ubanta, za a yi mata ƙarfa-ƙarfa inda babu wasu danginta, za a iya mata ƙarfa-ƙarfa inda yaran da take ji ma ba mai jin shi. Wallahi jama'a ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, kada neman duniya rufe muku ido ku jefa ƴaƴayenku a halaka. In ba fatan basira ba da lalacewar tunani ba, ka kwanta a gida ka tura ƴarka neman kuɗi. Wannan abin bakin cikin da yawa yake. Kuma na samu labari akwai waɗansu agent mata da suke yawo garuruwa a nan Najeriya da ƙauyuku, su ne suke bi suna yaudarar 'yan mata da iyaye cewar kun zauna cikin talauci, yunwa za ta kashe ku a Najeriya, ku taho ku tafi aiki na neman kuɗi a ainihin Saudiya. Sai su musu hanya, saranta musu kuɗin jirgi, su musu biza, su musu komai. Idan sun je can da kuɗin aikin za su biya su ko da kuɗin zina. Wallahi tallahi ku irin waɗannan ejoji ku ji tsoron Allah. Kar ka zama agent na haɗa fasikanci, kar ka zama agent na haɗa zina. Qur'ani yake ce mana wala taqrabu zina, ita zina ko kusanta ta kar kuma balantana ku aikata ta. Da wannan malamai suke gani zina tana daga cikin manya-manyan laifukan da Allah madaukakin sarki yake mace su sosan gaske, saboda Allah in ya ce kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, ita zina sai ce kada ma a kusance ta. Da wannan suke ganin yana daga cikin manya-manyan hanin da babu irin cikin Qur'ani kamar hani akan abin da ya shafi zina. Wannan abun da ku masu zuwa kuna ɗaukar matayan, da ku iyayen nasu da kuke barin su, da su da suke tafiya, wai duka fa ana tafiya ne domin neman kuɗi. Irin waɗannan ne Ubangiji ta'ala ya bamu labari a Qur'ani, yace ulaika alladhina ishtarawul hayata ad-dunya bil akhirah. Irin waɗannan mutanen su ne wanda sun gwammace su samu rayuwar duniya, su samu abin da ke cikin duniya sama da lahira. Sun yadda su saba wa Allah in dai za su samu kuɗi, sun yadda su rabu da Allah su kama kowa in dai za su samu duniya. Ubangiji ta'ala yake cewa fala yukhaffafu anhumul azab wala hum yunsarun. Allah zai ci gaba da ɗanɗana musu azaba a ranar kiyama, kuma wallahi ba su da wani mataimaki da zai zo cece su. Ku ji tsoron Allah ku masu ɗaukar 'ya'yan mutane kuna kawo Saudiya da sunan aiki suna baɗala. Ku ji tsoron Allah ku iyaye da kuke kwanciya a nan gida Najeriya kuna tura 'ya'yanku neman kuɗi. Wai abin da ake so shine mace ta gina gida. Menene amfanin gidan da ka gina shi a duniya baka sami gidan lahira ba? Na rantse da Allah. Ku mu ji tsoron Allah, kada mu rinka yin abin da zai tsokano mana fushin Ubangiji a tashi duniyar nan tun kafin lokacin ta yi. Irin abubuwan da ake na saban Allah kullun ƙara yawaita yake a madadin yayi baya. Wata tana zaune a gida, za a samu wata dattijuwar banza ko dattijan banza ya zo ya raya mata cewar wancan talauci zai kashe ki, talauci zai dame ki, ki zo mu tashi mu tafi ƙasar Saudiya. In kika je aiki zaki na wanke wanke da shara, duk wata za a baki sama da naira 100,000. Mace ta ji 100,000, imaninta akan kuɗi yake, sai ta tattara ina ta ina ta biya mata kuɗin jirgi ta tafi. In ta je a shekara guda ta biya kuɗin jirgin, ko a rabin shekara ko a wata biyu. Yana daga yadda za a ki samu kuɗi masu yawa daga yadda kika yi wa waɗanda suka ɗauke ki da'a. Akwai waɗanda idan suka ɗauki 'yan matan daga nan Najeriya, labari ta ingantacciyar hanya ya zo min, zuwa suke su kama musu gida da ɗaki su zaunar da su. Iyakaci ba larabawa ne, Da Alhaji wane ya kirawo ya ce yana son mace mai siffa kaza, mai kaza, mai kaza, a ɗauka a kai mai da ya yi zina da ita, a ba da $5, $10, $100, wanda idan aka fasa su a kuɗin Najeriya kuɗaɗe ne masu yawa. Shi yasa wata bata shekara sai ka ji ta gina gida, ta gina gida ɗaya, ta gina gida biyu, ta gina gida uku, ta zamanto ainihin hajiyar Kano ko kuma hajiyar Makka ta hanyar fasikanci da sabon Allah madaukakin sarki. Wallahi idan na rantse ba zan yi kafara ba. Duk mutumin da ya ɗauki yarsa ya tura ta Saudiya neman kuɗi ya saba wa Ubangiji. Duk mutumin da ya ɗauki matarsa ya batta ta tafi Saudiya neman kuɗi ya saba wa Ubangiji. Na rantse muku da Allah, labari ya same ni cewar akwai wanda auren suke jinginewa a nan Najeriya. Su jingine auren su tafi Saudiya, suna cikin neman kuɗi su haɗu da wani, sun mushi ya musu, a daidaita a ɗaura aure. Tana da miji a Najeriya, tana da miji a can. Mijin can bai san tana da miji a Najeriya ba, ta ce masa ita bazawara ce. Shi kuma miji na nan yana can yana ganin matarsa ta tafi neman kuɗi. Ko da ke ban yi tunanin akwai wani addiyusin namiji da zai iya ɗaukar matarsa ya bata tafi neman kuɗi ba, sai dai idan ta fi ƙarfin shi. Domin idan da hankalinka da tunaninka da aurenka da mace ka sake da ta tafi Saudiya neman kuɗi, ka zama wanda baya tare da ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin manzon Allah ya gaya mana cikin hadisi ingantacce cewar laysa minna, baya tare da mu addiyus, wato duk wanda ya kasance bai da kishin matar shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana baya tare da mu. Ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku guji aikata aiki na fasikanci, ku bi Allah. Ta hanyar haka ne za ku samu wanzajjen arziki fi duniya wal akhirah. Idan kuka yadda kuka saba wa Allah dan neman duniya, kun shiga uku. Kuma ku mu ji tsoron Allah, mu tuna gargaɗin da Allah ya mana a cikin Qur'ani. Allah yake cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ku ji tsoron wani yini yana nan zai zo wanda rai baya iya amfanar da rai da komai. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. So Ubangiji ta'ala ya ce wala yuqbalu minha shafa'atu wala yu'khadhu minha adalu wala hum yunsarun. Ubangiji ta'ala ya ce ku ji tsoron wani yini wanda zai zo rai bai iya amfanar da rai da komai. Rai bai iya zuwa ya ce Allah ban ceton wani. Rai bai zuwa wajen Allah ya ce ba ni fansar wani. Wallahi Allah madaukakin sarki ce ba su da mai taimaka musu. A wata ayar Allah yake cewa wattaqu yawman la tajzi maulan an maulan shay'a. Ku ji tsoron wani yini yana nan zuwa wanda majibinci, makusanci, masoyi bai iya amfanar da kowa da komai. Duk soyayyar da take tsakanin uwa da ya ba ta zuwa gaba ga Allah ta ce wancan ɗana ne ba ni shi. Duk yadda take soyayya tsakanin iyaye da yaya ba su zuwa gaba ga Allah sai ba mu ceton wani. Ana yin ceto ne kadai bisa mashi'a da izini na Allah madaukakin sarki. Mun yadda akwai ceto, ba ma inkarin shi. Amma waɗannan ayoyi suna razanar da mu game da tashin hankalin da ke cikin kiyama. Don Allah jama'a, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya san yana da wata kanwa ko wata ya ko wata uwa da ya san ya isa da ita, ya kirawo ta ce ta dawo. Arziki ko ina ma samun shi ake. Ana samun arziki a Najeriya, ana samun arziki a ƙasar waje, ana samun arziki a duniya, ko ina akan iya samun arziki. Amma abin da aka ce shine a samu arzikin ta hanyar da Allah madaukakin sarki ya da shi. Amma ku sani ku iyaye, in ba ku sani ba to ga abin da 'ya'yanku suke zuwa suna aikatawa a ainihin ƙasar Saudiya. Su kuma waɗanda suke kawalai, waɗanda suke agent agent, muna haɗa su da girman Allah, su ji tsoron Allah, su sani akwai mutuwa. Allah zai tashe su, Allah zai tambaye su. Ubangiji yana nan a mafaka. Inna rabbaka labil mursad. Lalle Ubangijinka yana nan a mafaka, yana nan a madakata, yana jiran ka ka zo a yi maka tambaya ɗaya bayan ɗaya. Kuma wallahi tallahi sai ka ba da amsa gaban Allah ranar kiyama na duk abin da ka aikata. Muna gaya muku wannan ne domin a gudu tare kuma a tsira tare. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya bi Allah da gaske, za ka samu duk abin da zai sana'anta sai ya duba mai Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce. Wannan neman kuɗi kenan ko karuwanci? Neman kuɗi ko karuwanci? Ku ji tsoron Allah. Wanda kuka riga kuka tafi, mana muku addu'a Allah ya tsare mana ku. Allah ya kare mana ku daga sharrin shedanu. Allah ya kare mana ku daga sharrin masu ribatarwa. Muna roƙon Allah ya hore muku da za a ku dawo gida. Babu abin da ya fi arziki a duniyar mace kamar ta yi aure, ta zauna a gidan mijinta lafiya. Amma duk matar da ta tafi neman kuɗi ta hanyar saɓon Allah, ko ta samu abin da ba zai mata albarka ba. Wata tana gaya min 'yar Saudiya, ta ce ga wulaƙanci da suke sha, haka kawai Balarabiya ko Balarabe ya kalle ka ya ce kayi kama da biri, ko ya kalle ta ya ce ta yi kama da biri. Wai an taɓa ɗaukar wata aka yi ta wani gida, da aka yi ta wani gida, a gidan sai yaron ta ya zo ga matar ya aikin ita 'yan Najeriya, sai kama kuka. Yaya aka yi? Sai uwar ta gaskiya a fitar mata da wannan domin tana firgita mata ya. Ka ji wannan baƙin wulaƙanci da tozarci.
Idan da kina gida a zaune a unguwarku, a garinku, yaushe irin wannan tashin hankali da ainihin almubazzaranci zai faru zuwa gare ki? Ya ke yar uwa musulmi, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki bi Allah, ki bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku iyaye, ku ji tsoron Allah da kuke tura ƴaƴayenku neman kuɗi wasu ƙasashe, ku dawo da su gaba gare ku, ku ajiye su. Arziki nufin Allah ne, kowa Allah na iya bashi rabon shi a duk inda yake. Hadisi ya gaya mana cewa rabanka yana bin ka kamar yadda ake harba mashi ya fita da gudu, haka rabanka yake bin ka a duk inda kake sai ya same ka. Allah ya ce nahanu narzuqukum wa iyyahum. Qul, ka gaya musu, innal fadala biyadillah yu'tihi man yasha'u bighairi hisab. Mana arziki a hannun Allah yake, yana baiwa wanda ya ga dama a lokacin da ya so. Da haka ku ji tsoron Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yarda ku amintu da abin da muke faɗa. In Allah ya ga dama sai ya sanya albarka a cikin wannan abin da muke faɗi, ku azantu, mu samu ladan ku, ku samu ladan mu. Qul aqulu qawli hadha, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an
طلع